Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi.
Allahu Akbar.
Lima tuharrimu ma ahalla Allah laka? Dan me kake haramtawa kanka abinda Allah ya halatta maka? Tabtaghi mardata azwajik, kana mai neman yardar matanka. Wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne mai jin kai. Wannan sura ko farkon wannan sura ta sauka ne, akwai sababai guda biyu da malamai suke ambatawa, amma sababi na Malik Qibtiyya shine wanda ya fi dacewa da munasabar aya, kamar malamai suka ambata. Duk da cewa kuma magana ta biyu ta maganar zuma shine kuma ruwaya mafi inganci, domin ta zo a cikin Bukhari da Muslim. To amma dai abin da malamai suke cewa, an ka duba siyakin aya, za ka cewa wannan magana ta maganar Mariyatul Qibtiyya shine ya fi dacewa, shine sabon saukar wannan sura. Ruwayoyin da baki da kamar yadda suka zo. Ruwaya ta farko shine an rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana raba kwana tsakanin matansa. To sai wata rana ita ce kwanan Hafsa, sai ta nemi izinin manzon Allah za ta ziyarci iyayenta. Annabi ya mata izini. To bayan ta fita, sai Annabi ya aika zuwa wato kuyangarsa Mariyatul Qibtiyya, sai ta zo, Annabi sai ya kusance ta a nan ɗakin na Hafsa. Lokacin da ta dawo, sai ta sami Annabi a ɗakinta, sai kishi sai ya kama ta, take cewa, ka shigar da ita ɗakina bayan bana nan, kuma ka kwanta da ita a shimfiɗa na, ba wani abu ne ya sa aka yi min haka ba, sai dan ƙasƙanta ni da kake so ka yi, ma'ana kana da nuna maka ba ni da kima, shi za ka yi min haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, yana mai neman, yana mai kwantar mata da hankali, ya ce, tun da haka ne, na haramta wa kaina ita ga baki ɗaya ma, ya haramta wa kansa Mariya. Kuma ce ina miki bishara da cewa Abubakar As-Siddiq da mahaifinki Abu Umar za su kasance halifofi bayana, za su kasance halifofi bayana. Shi ce, amma abin da yake so na yi, wannan bayani da muka yi idan sirrin tsakanin ni da ke, kake faɗa wa kowa cewa na haramta wa kaina Mariya, da magana koma Abubakar da Umar za su zama halifofi bayana. Tana fitowa daga ɗakinta, sai ta kwankwasawa Nana Aisha ƙofa, ta ce akwai labari.
Manya. Allahu Akbar.
Ai sai haƙuri ko sai a nan gaba. Sai ta ba wa Nana Aisha wannan labari na cewa an ai mun huta da lamarin Mariya, cewa Annabi ya haramta wa kansa Mariya, kuma mahaifinki da mahaifina za su zama halifofin manzon Allah bayan sa na abin nan gaba. To lokacin da ta faɗa masa wannan, Allah ta'ala sai ya ba wa, sai ya aiko Jibrilu ya gaya mata cewa labarin nan fa da kai da Hafsa ta sanar. Shine Annabi ya kirawo ta, ya ce, me isa kika bayyana abin da muka yi? Ai na baki labarin na haramta wa kaina Mariya, kuma na ce da ke kake faɗa wa kowa, amma kin faɗa, kin faɗa wa Aisha. Sai ta ce, Annabi, wa ya gaya maka? Tana da suke cewa ko na Aisha ce ta faɗa. Sai ce, nabba'ani al-alimul khabir.
Allahu Akbar.
Allah masani shi ya bani labari. Shine manzon Allah har ya fishi, ya ce ba zai ƙara kusanta iyalinsa ba har sai an yi wata 3. Allah sai ya saukar da ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Ma'ana dan me za ka haramta wa kanka akan ka haramta wa kanka kuyangarka wanda Allah ya halatta maka dan kana neman yardar matarka?
Ruwaya ta biyu kuma wanda su malamai suke alakanta ta da wannan sababin saukar su wannan sura, amma ruwaya ta farko ɗin nan ita ce malamai suka ce ita ce tafi dacewa da sababin saukar aya, saboda abin da ayoyi suke magana a kai ya fi dacewa da wannan. Ruwaya ta biyu cikin Bukhari da Muslim suna ba cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda yake al'adarsa yana shiga gurin matarsa kullum, yana duba yadda suka inda suka kwana, yana sun kwana lafiya. To yana shiga sai shiga ɗakin Zainab bintu Jahsh, Allah ya kare da a gare ta. To dama in ya shiga ya suka gaisa ya fito ya shiga nan. To kaga sha'anin mata, ashe duk inda yake shiga suna kulawa minti nawa yayi. Eh, ai haka ne abu.
Na'am, Allahu Akbar.
Eh, ka san ai duk mutum mai mata biyu zuwa sama da ka ai ya san wannan. Eh, mai mata mai mace ɗaya ne bai san garin ba. Eh, amma in dai kana da mata biyu zuwa sama da haka ai ka san wannan. Ko da ce ita ta gane cewa ka fi wani dariya a kanta. Ma'ana abin da kai baka ma taɓa tsayawa ka duba ba, amma su duk sun duba. Eh, to sai ya shiga ɗakin Zainab sai ya daɗe. Daɗe wanda ya yi zuma ya gani a gurinta, annabi na zuma sai ya zauna sai ya sha wannan zuma. To wani daɗewa da ya yi sai na Aisha da na Hafsa suka haɗa kan cewa idan manzon Allah ya zo ya kusanto wata daga wajensu, su ce ai ka su ce ko ya Rasulullahi ka ci magafir ne? Magafir wani abinci ne ina da zaki amma yana da kuma wari. To saboda haka bayan annabi ya shiga gun Hafsa ta ce a ka ci magafir ne? Ta ce a shi bai ci magafir, ce ai na ji warinsa. Ta ce ai shi bai ci magafir ba, ya sa zuma ya sha a wajen Hafsa. Sai ita kuma ai warin magafir take ji. Da ya shiga na Aisha ita ma ta gaya masa wannan. Shi kuma annabi kuma yana baya so a ce an ji wata wari mara kyau daga wajensa. Sai ce a'a, zuma na sha a wajen Hafsa, a wajen Zainab, amma tun da haka ne ba zan ƙara sha ba. Shi ma sai ya rantsuwa kamar yadda aka faɗa a wacce ruwaya ta cewa ya rantse cewa ba zai ƙara kusantar Mariya ba. To sai wannan sura ta sauka. Kaga ma'ana an faɗi sababi guda nawa? Guda biyu. Maganar shan zuma shine wanda ruwayar ta fi ƙarfi a bisa ingancin ruwaya, domin shine ruwayar da Bukhari da Muslim suka rawaito. Amma ruwayar Mariya ita ce wata ma ruwaya ce ingantacciya, kuma ita ce tafi dacewa da wannan munasaba. Shi yasa malamai sun fi ɗaukar ruwayar Mariya akan ruwayar shan zuma. To shine Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi. A nan Allah ta'ala ya kirawo shi da lafazin annabta, wato domin ya nuna girmansa da girmansa. Ka san girma ne yake sa ka kirawo mutum da wani matsayi nasa, ka ce ranka ya daɗe, ka ce abin His Excellency, ko ka ce Alhaji, ko ka ce aka raba kalla, ko ka ce oga, ka ba shi wani matsayi nasa, ko ka ce baban wanci.
Allahu Akbar.
To Allah ce ya to wannan kira da annabi da Allah ya yi wa manzon Allah kira ne na girmamawa, ya ce ya kai wannan annabi. Sabanin yadda Allah yake kira dukkanin annabawa da sunansu, ya Ibrahim, ya Nuhu, ya Isa, ya Musa, gashi nan da yawa cikin Alƙur'ani, amma ba za ka taɓa shi an ce ya Muhammadu. Shine malamai suke cewa wannan yana ɗaya cikin dalilai da suke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine fiyayyen annabawa da manzanni. Saboda me? Saboda irin wannan usulubi da Allah yake masa, yake kiransa da mukaminsa, baya kiransa da sunansa. In kaga sunansa ya zo, labari aka koro, amma ba kiransa aka yi ba. Kamar ya yi wa nabiyu, kamar ya kai wanda ake masa wahayi zuwa sama, wanda ake ba shi labari daga wajen Allah. Shine ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak? Dan me kake haramtawa ma ahalla Allahu lak, abin da Allah ya halatta maka? Dan me yasa? Wannan itabul latif, inji malamai, wato itab amma kuma latif, lima me yake ga haka? Ya Rasulullah, za ka takura kanka akan abin da Allah ya haramta maka, Tabtagi marzat azwajik, kana mai neman yardan matanka cewa za su ji daɗi idan ka haramta wa kanka abin da Allah ya haramta maka. Ma'ana ka takura kanka, su kuma ka biya musu bukatarsu. Dan me za ka yi? Dan me za a yi haka? Wallahu ghafurur rahim. Hakika Allah mai mayawacin gafara ne, mai jin kai. Wannan shine dan me za ka haramta, ita ce jariyarka Mariyatul Qibtiyya, mahaifiyar Ibrahim al-Mu'azzam. Da ita ta haifa wa Annabi Ibrahim, wanda ita ce kare ta haifa wa Annabi Ibrahim. Amma sauran 'ya'yan Annabi, Zainab, Ummu Kulthum, Ruqayya, Fatima, sannan Alqasim da kuma Abdullahi wanda ake cewa At-Tayyib ko At-Tahir, duk 'ya'yan Khadija ne. Eh, shi sa a cikin waye ko da Annabi ke mata in kike cewa da ita ce Allah ya azurta ni da 'ya'ya wanda Allah bai azurta ni da wata mace kamar ta ba. To shi Ibrahim Mu'azzam dan wannan Mariya ce al-Qibtiyya. To sai Allah ya ce wa qad farada, to kuma Annabi ya yi rantsuwa ko? To wannan rantsuwa ya za a yi da ita? Fa'ida ce ta shari'a, idan ka rantse za ka yi abu amma sai ya bayyana yin wannan abin shine ya fi alheri, shine maslaha, to ba komai sai kai kafara ka yi wannan abu. In kashi ba za ka yi abu ba kuma yin shine mafi alheri, to sai ka zo kai wannan abu sai kai kafara. Sai da ce kad farada Allahu lakum tahillata aymanikum. Hakika Allah ya shar'anta muku yadda za ku warware rantsuwa. Allah ya shar'anta muku warware rantsuwa. Saboda haka wannan rantsuwa da kai na magana ba kai ba Mariya, to a'a, ka koma zuwa abin da Allah ya halatta maka, ka warware rantsuwarka, ka yi kafara. Kuma Allah ya ce Allah ya shar'anta muku, shine a cikin Suratul Ma'ida. Wannan ina muka nuni da cewa sai da aka saukar da Suratul Ma'ida aka saukar da wannan sura, domin Allah ya yi ihala, abin da sha ihala ko Allah ya ce ai Allah ya shar'anta muku tun a baya, kaga abin ya riga ya gabata kenan. Shi na ke cewa ihala ko a masu ilimi masu karatu suna irin wannan, suna ce kamar yadda aka yi bayani a baya. Wallahu maulaku, Allah shine majibancin al'amuran ya ku mu'minai, wa huwa al-alimu, Allah shine masani da halittar nan tasa, hakimun gwani cikin abin da yake ya tsara. Baya cewa a yi, baya cewa kada a yi, sai ya kasance yin ko rashin yin maslaha ce ga al'umma. To sai kuma Allah ya ba mu labarin wancan abu da ya faru na sirri da Annabi ya yi da Hafsa, yadda ya faɗa mata labarin ya yi sirri da ita akan cewa ya haramta wa kansa Mariya, kuma ya ba ta labarin halifancin Abubakar da Umar da zai zo bayansa. Sai yana ce wa iza asarra nabi, kuma ka tuna iza asarra nabi, yayin da Annabi, kaga nan dama ai aka su aka ce Annabi, yayin da Annabi ya yi wani asiri, ya mana ya sisirta magana ila ba'd azwajihi hadithan. Wa idza asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi hadithan, ka tuna yayin da Annabi ya asirta wani zance ga shashin matansa, ita ce Hafsa. Falamma nabba'at bihi, lokaci ko falam kuma da yayi ya ba ta kan cewa kar ta faɗa wa sai Allah ce asarra, ma'ana ya sitirta, ma'ana ya sitirta, ma'ana ya gaya mata kar ta faɗa wa kowa. Shi yasa Allah ya kawo lafazin asarra, ya koya zance, ya asirta hadisan wani zance. Shine wayannan al'amura guda biyu. Falamma nabba'at bihi, a falamma nabba'at bihi, lokacin da ta ba da labarin abin da suke da manzon Allah, shine ita Hafsa ta gayawa Nana Aisha. Wa azharahu Allahu alaihi, Allah kuma sai ya tsinkaye da manzon Allah cewa matarka Hafsa da ka faɗa mata kaza, to ta yada wannan sirrin, ta faɗa wa Nana Aisha. To arrafa ba'dahu, to da Annabi ya zo arrafa ba'dahu, sai ya sanarwa da ita Hafsa, yana mai yi mata wato dan mita ta yi haka, sai ya sanar da ita shashin abin da ta faɗa din.
Ya kau da kai da shashin mai faɗa mata. Ma'ana da ya sai ce ta, ya ce da ita, magana da muka yi da ke na maganar Mariya, da ya ce na haramta wa kaina ita, kuma kake faɗa wa kowa, me yasa kika faɗa? Amma bai faɗa mata magana halifanci ma ta faɗa ba. Shine arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Ma'ana ya sanar da ita shashin abin da ta ambata na sirrin, ya kau da kai ga shashi bai faɗa ba. Aka ce wani ita ce ɗabi'a ta me, ta karimi.
Allahu Akbar.
Shi karimi haka yake. Lokacin da aka yi masa laifuka da yawa, idan ya tashi sai ya faɗi wani, sai ya kau da kai ga wani. Karimi kenan. Shi ne ake cewa shi karimi wato baya bin diddigin komai. A ce komai sai ya yi keke da keke. Karimi baya haka. In an masa abubuwa kaɗan zai tuma, amma mafi yawa sai ya kau da kai. Karimi kenan. Shi ne ake cewa ma wato kau da kai bai gushe ba, ɗabi'a ce ta mutum wanda yake da karamci. In kuwa ana magana karamci, ai manzon Allah shi ne kololuwa. To haka sai ya kau da kai. Ya faɗa mata wannan, bai faɗa mata wannan ba. Falamma nabba'aha, da annabi ya bata labari, ya ba wa Hafsa labari. Qalat, sai Hafsa ta ce, man anba'aka hada? Waye baka wannan labarin? Yace na faɗi sirrin da kai na faɗa. Waye faɗa maka? Ke ma wannan tambaya ne dan ta kan cewa ko na Aisha da ta faɗa ita ce ta faɗa. Amma ba na Aisha ta faɗa ba. Wanda ya faɗa na Aisha sani shi ya faɗa mata. Shine qala, tace nabba aniyal alimul khabir. Al sarki Allah masani mai zurfan sani shi ya ba da labari. Ai shi kenan an gama magana. To sai kuma Allah ya jiyo magana ga su, ga ita Nana Aisha da kuma Hafsa. Yace in tatuba ila Allah. Lalle idan kuka tuba zuwa ga Allah, to wannan jawabin wannan, wannan shi fa alheri gare ku. Ku tuba zuwa ga Allah, irin wannan abu da kuka wa manzon Allah, yadda gira ku, wato a kishin ku yake motsawa, har kuka sa za ku nema ku takura shi. To in kuka tuba zuwa ga Allah, wannan shi fa alheri gare ku. Da saboda me? Faqad sagat qulubukuma, domin zuciyarku ta riga ta karkata zuwa abin da kuke so, cewa ya haramta wa kansa Mariya, ya ba abin da kuke so, zuciyarku ta karkata. Domin wannan ita ce ɗabi'a ta ƴa mace, ita dai ka yi abin da take so. In ta ce tana son kaza, a yi mata. To zuciyarku ta karkata akan sai muku abin da kuke so. To wa in tazahara alaihi, idan kuka ce za ku yi taimakekeniya a kai, ma'ana za ku haɗa kai, ku haɗa wa manzon Allah kai, ku masa sai abu shi ne ma taimakekeniya, ma'ana ku haɗa kai da Hafsa da Nana Aisha, ku haɗa kai, wannan in kun haɗa kai za ku samu ƙarfi a kan lamarin manzon Allah. To in kuka ce za ku yi masa haka, to fa inna Allah maulahu. Ku sani hakika Allah shi ne majibincin al'amuransa. Ka gani, in kun ce za ku haɗa kai, za ku haɗa kai, dole sai ya biye muku, za ku haɗa masa kai, ku masa abin, za ku takura masa. To fa inna Allah maulahu. Ku sani Allah shi ne majibincin al'amuransa. Wa Jibril, kuma akwai mala'ika Jibril. Wa salihul mu'minina, kuma akwai salihan mu'minai. Shine akwai Abubakar, akwai Umar. Domin iyayen naku ma sun fi son manzon Allah da ku. Shi sa da aka ce fa inna Allah huwa maulahu, ai ya isa. Amma me yasa aka kawo wa Jibrilu? Saboda ana so ne a ja hankalinsu. Sun san yadda Jibril yake sauka da wahayi wurin annabi. Kuma aka ce wa salihul mu'minina, abin da suke ciki, sun san iyayensu sun fi son manzon Allah da su. To sai da aka kawo musu wannan. Sai Allah ce wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Kuma ba mala'iku ma bayan waɗannan dukkaninsu suna goyon bayan manzon Allah. Wannan an yi shi ne, an yi itinabi ne a nan saboda a ja hankalinsu, a ja hankalinsu. Shi yasa aka tsawaita magana a nan. Amma da a ce fa inna Allah maulahu, ai ya isa kawai.
Duk wanda Allah ya jibinci al'amarinsa, ai kowa ma zai jibinci al'amarinsa. To amma aka kawo musu Jibrilu, wanda sun san yana yawan zuwa gurin annabi. Aka ce salul mu'minina iyayen shi kenan. Aka ce kai duk mala'iku ma suna tare da su. To kaga nan akwai tsoratarwa. To kai ko cewa aka yi abin da kuce aka yi aljanu unguwarku suna rigima da kai, ai kai shiga uku, ba mala'iku ba. Wal mala'ikatu ba'da zalika zahir, mala'iku ba suna bayan annabi. Mala'iku kaga a ciki akwai mala'ikan ɗaukar rai ko akwai mala'ikan ɗaukar rai. To mala'ikan ɗaukar rai a ce baya son ka, to aka ga akwai matsala. Wannan abin da Allah ya faɗa ce fa inna Allaha maulahu, an faɗa dan a jawo hankalinsu. Amma ai da mun ɗabi'a ta ɗabi'a Allah yana jibinta al'amarin manzon Allah. Kuma dukkanin wanda yake yi wa annabi ba daidai ba, to ai ba ma waɗannan ba, ba ma waɗannan ba, dabbobi ma suna goyon bayan manzon Allah. Taɓa manzon Allah, ai dabbobi ma suna goyon bayan manzon Allah. Lokaci a ɓangare mana da mun ɗan taɓa aiki kissa haka. To bari mu ba da guda biyu. Kissa ta farko, utai abin nan utai batu dan Abu Lahab, Utay ibn Abu Lahab, kun san shi ya auri Ummul Kulthum kafin aiko manzon Allah. To lokacin da Allah ya aiko manzon Allah, Abu Lahab yayi gaba da manzon Allah, kuma ya sa ƴaƴansa Utuba da Utaiba su saki ƴaƴan manzon Allah da suka aura, domin kamar auren zumunta aka yi. To shi Utaiba, kaga shi Utuba saka kawai yayi. Allah ya taimake shi kuma ya musulunta. Duk ƴaƴan Abu Lahab sun musulunta, amma shi Utaiba sai kwa da kansa. Shi ne ya je ya gaggaya annabi magana, ya yaga wa annabi riga. Annabi ce Allahumma sallit alaihi kalban min kilabika. Allah ka haɗa shi da wani kare daga cikin karnuka. Tunda annabi ya masa wannan addu'a, ya kasance yake kafa kafa kada wata dabba ta hau kansa. Ya kasance ko tafiya za a yi, to sai dai ya zauna a tsakiyar mutane, ba zai zauna a gefe gefe ba. Wata rana sun tafi Sham fatauci kamar da Qurayshawa suka saba. Suka zo wani gari suka yada zango. Sai ya zauna a tsakiyar mutane kamar da ya saba. Suna zaune sai ga wani zaki ya taho daga daji a guje, yana zuwa yana tsalle bai ga ko ina ba sai kansa. Ya turbishe shi, ya ja kayansa, ya gurnani, aka ba shi hanya, ya kama hanyarsa. Yana ihu, babu wanda ya iya zuwa, domin an kai zakin a fusace ki. Haka ya ja shi, ya daji da shi. Har yanzu babu labarinsa. Allah ne sai da ya shi. To ka gani? Kaga abin nan kenan. Sannan kissa ta biyu, Amr bin Kami'a, lokacin da aka yi yaƙin Uhud, shine wanda ya sami manzon Allah da takobi har yi wa annabi rauni. Da annabi ya samu rauni a kansa, ai takobinsa ce ya kai wa annabi sara, har annabi ya faɗi. Ya ɗauka ya kashe manzon Allah, shine ya ji Quraysh yana cewa ya kashe manzon Allah. Shine wani abu da Abu Sufyan yayi, yake cewa afikum Muhammad, manzon Allah ce ku amsa masa. Yace afikum Abubakar, manzon Allah ce ku amsa masa. Afikum Umar, annabi ce ku amsa masa. Sai ce dukkaninsu sun mutu. Sai na Umar ya ce la, ya ce Allah ya wanzar abin da zai dinga bakanta maka ya kai makiyin Allah muna nan.
Allahu Akbar.
To shi sai mamaki. To shine bayan yi magana a fikun Hubal har zuwa ƙarshe, sai shi da Allah yana neman alfarma. Da Allah Umar ya ƙara su ta wajensa. Ba za a ce duka. Ka san a lokacin nan ko wanda ga yaƙi fa ake, an ja da baya, bayan an yi gumurzu, wannan sun ja, wannan sun ja. Sai ce Umar ya zo. Ba za a ce je ka, sai na Umar ya tafi. Kaga ba magana za a kashe shi. Sai ce ina haɗa ka da Allah. Muhammadu yana nan ba a kashe shi ba. Sai ce maganan ma da kake min yanzu yana jin ka wallahi.
Sai ce wallahi na gaskata magana ka fiye da yadda zan gaskata magana Ibn Qami'a wani shi ya kashe manzon Allah. To mahalli shahid ba tarihin zami ba. Lokacin da Ibn Qami'a ya ƙi sali manzon Allah, manzon Allah sai masa addu'a. Sai har ya koma gida. To shi da kiwo yake yi. Bayan ya koma gida sai ya hau, sai ya ina kiwon dabbobi, sai ya hau kan dutse, ƙololon dutse da dabbobinsa. Wani bunsuru yana cikin dabbobinsa kawai wani bunsuru ija da baya ya tunkuye shi sai ya faɗo daga sama ya dagargaje. Dutse ne mai tsayi, dabbobin suka hau, ya hau kan dabbobinsa, ina ganin ya saba dabbobinsa. Amma wannan bunsurun shi ma yana daga cikin wa ma ya alamu junuda rabbika illa hu. Wannan bunsuri shine ya tunkuye, ya tunkuyin da ya fado, ya zo ya yi kwatsa kwatsa a ƙasa saboda me? Ya taɓa manzan Allah. Shi wa annabi rauni a yaƙin Uhud. To haka ne idan ka bi kissoci duk waɗanda sun taɓa manzan Allah ba sa ƙarewa lafiya, ba sa ƙarewa lafiya. Kissoci suna da yawa, guda biyu sun ishe mu. Wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Ai na'am, ai na muka tsaya. Sai ce a ina ne? Ban ji ba. Asa rabbuhu ya kusanta. An Allah ya ce asa, to ma'ana tabbas, ma'ana asa rabbuhu tabbas ubangijinsa ya tabbata, ubangijinsa, ubangijin wa? Yawwa, a dinga fahimtar inda zai asa rabbuhu, wato ya tabbata ga ubangijinsa, ubangijin manzon Allah. In dallaka kunna, lallai idan ya sake ku, ma'ana ko ta yi mai kenan ta kama taitayinta. In ya sake ku, an yi ubdilahu azwajan khairan min kunna, zai canja muku wasu mata wanda sun fi ku alheri. Kada ku kan cewa kamar ku ko kun yi imani, iyayenku su ne farko da suka yi imani, iyayenku sun taimaka wa addinin Allah waye, ka san mace irin wannan. To kada wannan ya ruɗe ku, ku ga cewa kamar babu wasu mata fiye da ku. A'a, ai ba wanda ya san ajiyar Allah. Kaga ai Annabi Musa da aka tambaye shi akwai wanda ya fi ka ilimi, sai ya ce babu. Saboda shine annabin Allah, shine manzon Allah. Allah ya ce a'a, akwai bawan wanda ya fi ka ilimi. To amma ba da san ajiyar Allah. To saboda ya kusanta in ya sake ku, Allah zai canja masa mata wanda sun fi ku alheri, sun fi ku komai. Matan nan musulmatu, musulmai, ma'ana masu miƙa wuya ga al'amarin Allah da manzansa, mu'minatin, masu gaskata Allah da manzansa, qanitatin, masu biyayya ga Allah da manzan Allah, ta'ibatin, masu yawan tuba, masu yawan tuba, abidatin, kuma masu yawan ibada, sa'ihatin, ka ba shi ma'ana guda biyu, ko masu yawan azumi, ko sa'ihatin, waɗanda suke matafiya, waɗanda suka yi hijira, daga suka yi tafiya, suka yi hijira daga Makka zuwa, suka yi hijira zuwa ga Allah da manzon Allah. Domin sa'ihatun ma'ana masu yawo saboda Allah, shine hijira kenan a wannan lokaci. Ko sa'ihatun masu yawan azumi. Kuma wannan matan da za a bashi duk wanda sufofin kuma za a bashi kuma tukala tayyibatun wa abqara.
Allahu Akbar.
Za a bashi da budurwoyi da kuma zawarori. A tanau kenan ko? Ga budurwoyi an bashi, ga zawarori. Ka san irin a baka abu daban-daban ɗin nan ya fa baka kala ɗaya. Ga zawarori wanda irin abin da ake samu a zawarori suna da shi. Ga budurwoyi wanda ya samu a wajen budurwa suna da shi. Ko kuma an faɗa haka ne saboda waɗanda ake maganar da su, da wanda annabi ya aure ta budurwa Aisha, ko da wanda annabi ya aure ta bazawara ita ce Hafsa. To Allah zai ba shi budurwoyi, zai ba shi kuma zawarori in ya sake ku. Kuma Allah ta'ala ya kaddara cewa su ne matansa a duniya, kuma su ne matansa a aljanna. Allah ya kaddara ba za su rabu da manzon Allah ba, sai manzon Allah ya bi duniya suna matansa a duniya, kuma matansa A lahira. To bayan an gama wannan bayanai, Allah sai ya jawo hankalinmu gaba ɗaya. Takwas ta yi. Subhanakallahumma wa bihamdika.